San abin da muka gano, akalla waɗanda suke bin Malam Sadiq bashi, ana bin Malam Sadiq Pharmacy bashi sama da naira miliyan 8, sama da naira miliyan 8. Ga kwamanda, haka ne? Getting to 9 million. Mutumin da muka san kaɗai ya bamu taimako a wannan abin, muka rage wa Malam Sadiq abin da ake bin sa bashi, shine Dr. Jamilu Isiyaka Gwamna. Naira miliyan 3 ya ɗauka ya bayar, ya ce a rage wa Malam Sadiq bashin da ake bin sa. Kai ɗan iya baka iya yi mana komai ba, kuma dole sai mun zo mun ce kai.
Tabbas Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna ya cancanci a jinjina masa a daidai wannan gaba. Ɗan uwanmu namu ahli sunna ya yi wato ainihin watsi ko kuma bai yi abin da ya dace ba a lokacin da Allah ya karɓi rayuwar masoyin shi. Domin Abubakar Famasi masoyin malam ne. Sa'an nan yana wato tallata malam hatta a kujeran da'awansa, a kujeran karatunsa, ba tare da tsoro ko shakka ko wargin komai ba. Amma mun ga malam ya je gidansa ya yi ta'aziyya, da ya je me ya yi? Tabbas ya kamata a ce malam ya zauna da 'yan uwa da dangi kuma ya mai da hankali game da abin da ya shafi abin da ake bin wannan mamaci. Wannan shine iyakan ƙwaloluwan soyayya da zai nuna masa, kuma zai yi amfani da wannan dama wajen ƙara ƙarfafa magoya bayansa dangane da abin da ya shafi siyasansa, amma bai yi haka ba. Sai aka samu Jamilu Isiyaku Gwamna, wanda muna da saɓanin fahimta da aƙida tare da shi, kamar yadda bayanai suke zuwa mana, ya fi kusanci da 'yan ɗariƙa in ma ba yana cikin ɗariƙan ba. 'Yan uwa masu ƙima, abin da Jamilu Isiyaku Gwamna ya yi, ko shakka babu abin yabo ne, abun jinjina ne dangane da abin da ya yi na kara na ɗaukan kuɗi kimanin naira miliyan 3 ya bayar domin a rage bashin Dr. wannan bawan Allah. 'Yan uwa masu ƙima, ko shakka babu wannan zai iya zamtowa dalili ga masoya da 'yan uwan shi Malam Abubakar Famasi, hankalinsu da soyayyansu da tunaninsu da zatonsu na kyautata zato ya koma kan shi Dr. Jamilu Isiyaku Gwamna, domin ba a yi tsammanin haka daga gare shi ba. Kuma wanda aka yi tsammanin haka daga gare shi bai yi wannan abin da ya kamata ba. Saboda haka sau da yawa mutane suna ganin laifin mutum a lokacin da ya zo ya bayyana ra'ayinsa bisa wasu dalilai da su bata bayyana musu ba, amma shi da ya bayyana ra'ayinsa yana da hujjoji da dalilai da abubuwa da dama da ya danne su, saboda su ne ya ga dacewa da cancantan tallata wani saɓanin wanda ake tsammanin zai tallata shi. Saboda haka jama'a, a cikin bayanin da Malam Albani ya yi, ya yi wani gargaɗi musamman ga masu zaginsa da cin mutuncinsa saboda ya bayyana ra'ayinsa ko ya yi maganan cewa mai girma gwamna ya kira shi, ya karrama shi, har yana shawarwari da shi, saɓanin wanda in ya neme shi ya kira shi ba zai ma ɗaga wayan ba, kuma bai ci kujeran ba. Har Malam Albanin yake cewa to idan ya ci kuma fa, bai ci ba ma muna neman ka mu rasa, bare ka ci. Wanda lokacin da ka ci shine ayyuka za su yi maka yawa, za ka samu izza, za ka samu ɗaukaka. In aka yi rashin dace, girman kai da ɗagawa ya shigo, sai ka ga mutum ya halaka, yana walaƙanta bayin Allah. Wanda malam ya kalli al'amarin, shi Malam Albani, a matsayin walaƙanci. A cikin jawabinsa da ya yi a yanzu yana cewa babu yanda za a yi ya kai kanshi inda ba a san ƙima da mutuncinsa ba, ba za a karrama shi ba a matsayin shi na ɗan adam. ‘Yan uwa masu ƙima, don Allah mu yi siyasa banda gaba, mu yi siyasa banda zagi, banda cin mutunci. Addininmu bai yadda da wannan ba. Ita kanta dimokuraɗiyyar da ta ba da daman faɗin albarkacin baki, sai ta ce ba ta yadda wani ya kutsa mutuncin wani ba. Shi yasa ƙarƙashin kundin tsarin dokan ƙasa aka fitar da laifi na cyber stalking ko kuma wato ainihin defamation of character, wato ɓata suna, cin mutuncin wani, ko kuma wato ainihin ɗaga hankali ko wani abun da ya kama da haka. ‘Yan uwa, mu yi taka tsantsan da alƙalumanmu, mu yi taka tsantsan da harshenmu wajen faɗin abin da ya dace da daidai, wanda ko a ina ne za mu maimaita kuma za mu kuɓuta har a wurin Allah. Muddin za mu faɗi gaskiya, to mun isar. ‘Yan uwa, zan sanya mana cikakken bayanin da Malam Albani ya yi dangane da wannan matsala. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa wannan ɗan uwa namu ya gyara, ya ɗauki ɗan adawa a matsayin masoyin da yake ƙoƙarin jawo shi ya dawo da shi da'iran ƙauna da soyayya da yake so ya nuna masa.
To amma wallahi ina so ku san cewa akwai maganganun da ban yi su ba, na bar su daga ni sai Allah. Amma wallahi idan aka kai ni wuya, na rantse da Allah zan yi su. Yawa, a'a, na bar su, wallahi ba zan yi su ba.
Amma su bi ni a hankali, ba ruwanka da ni, ka yi harkar ka na yi tawa. Wannan kawai shine. Kai ɗan iya baka iya yi mana komai ba, kuma dole sai mun zo mun ce kai. Amin, amin mana. Waɗannan fa su ne ayyukan da muke wajen tarewa al'ummar mu wasu matsaloli da suke iya bujuro musu wanda ba za su iya yi wa kansu ba: rashin lafiya, harkar makaranta, harkar kaza, harkar kaza, harkar kaza. Su ne fa. Duk waɗanda nake hulɗa da su, su sun san me yake alaƙata da su, sun sani. Kuma na faɗa muku anan, ba zai hana kuma in mutum ya ga irin abin da nake, yace, "Malam, kai ma ga miliyan 1," in kalmashe ta ba. Ba wallahi ba zai hana ba. In za ka mutu sai dai ka mutu. Mutum na biyu wanda zan bada misali da shi shine Malam Sadiq. Ya kwanta ya rasu, jama'a. Ga kwamanda. Yanzu wannan shine sati na uku da muka yi meeting akan case ɗin Malam Sadiq. Kun san Malam Sadiq ɗan kasuwa ne, Malam Sadiq mai da'awa ne, ya yi abubuwa da yawa a rayuwarsa. Kuma ka'ida ne, mutumin da ya kwanta ya rasu irin wannan, dole ku je ku bibiyi al'amura akalla guda uku zuwa huɗu. Na farko, wa suke bin sa bashi? Na biyu, wa yake bi? Na uku, me ya bari wanda za a raba gado? Na huɗu, me ya wasiyar da ya bari? Na biyar, ina makomar iyalansa da 'ya'yansa? Waɗannan abubuwan, duk mutumin da ya kwanta ya rasu ba a samu wanda za su mar gata akan wannan ba, ko kuma ƴan uwansa ba su tsaya suka yi mar gata a waɗannan abubuwan guda biyar ba, wallahi ba sa ƙaunar shi. To muka haɗa su kwamanda, su baban Maryam, Allah ya saka musu da alheri, Muhammadu Sani Bashiru Ali, muna tare da su, su baba Ibrahim, su manajan alheri da dai sauran bayin Allah da ƴan uwansa. Muka je muka fara tattaunawa. Ko kun san abin da muka gano? Akalla waɗanda suke bin Malam Sadiq bashi, ana bin Malam Sadiq Pharmacy bashi sama da naira miliyan 8, sama da naira miliyan 8. Ga kwamanda, haka ne? Getting to 9 million. Mutumin da muka san kaɗai ya ba mu taimako a wannan abin, muka rage wa Malam Sadiq abin da ake bin sa bashi, shine Dr. Jamilu Isiyaka gwamna. Naira miliyan 3 ya ɗauka ya bayar, ya ce a rage wa Malam Sadiq bashin da ake bin sa. Kai ɗan iya baka iya yi mana komai ba, kuma dole sai mun zo mun ce kai. Amin, amin mana. Waɗannan fa su ne ayyukan da muke wajen tarewa al'ummar mu wasu matsaloli da suke iya bujuro musu wanda ba za su iya yi wa kansu ba: rashin lafiya, harkar makaranta, harkar kaza, harkar kaza, harkar kaza. Su ne fa. Duk waɗanda nake hulɗa da su, su sun san me yake alaƙata da su, sun sani. Kuma na faɗa muku anan, ba zai hana kuma in mutum ya ga irin abin da nake, yace, "Malam, kai ma ga miliyan 1," in kalmashe ta ba. Ba wallahi ba zai hana ba. In za ka mutu sai dai ka mutu. Ah, to arne ne ni? Tsakani da Allah jama'a, tsakani da Allah. Eh, mala Yakub tiya wanda kan yaban ni ma karɓa zan yi. Amma dai manufar mu shine kawo wa al'umma sauƙi, taimakon bayan Allah. In Allah ya mana wani tagomashi, mu ma muka samu wani abu, ba za mu ki karɓa ba. Ana wa annabi, annabi yana cin kyauta ma, shi sadaka ne baya ci. Haka ne ko ba haka ba? To mu ma an ba mu kyauta muna ci. Mu da ke ba tsarkakakku bane kamar ahlul bait, har da sadaka cinye ta muke yi. Ina fata fahimci magana. Amma su ahlul bait iya kyauta suke ci, su manzan Allah da shi da ƴaƴansa da jikokinsa ko. To wannan shine. So saboda haka Dr. Jamilu Isa gwamna ya ɗauki miliyan 3 ya bayar, sai mu ja baki mai shiru? Allah ya saka masa da alheri, Allah ya biya shi da aljanna, Allah ya ji kan hajiya da alhaji, Allah ya bashi abin da yake nema kuma. To wannan fa su ne bayanan. To tunda kun ce ni ba kowa bane, na yadda ni ba kowa bane. Kun ce hasada nake, a daidai duk abin da zaka faɗa ka je ka faɗa. To amma wallahi ina so ku san cewa akwai maganganun da ban yi su ba, na bar su daga ni sai Allah. Amma wallahi idan aka kai ni wuya, na rantse da Allah zan yi su. Yawa, a'a, na bar su, wallahi ba zan yi su ba. Amma su bi ni a hankali, ba ruwanka da ni, ka yi harkar ka na yi tawa. Wannan kawai shine al'amarin siyasa. Kuma ra'ayi ce, riga ce. Mun ga dama mu yi wanda muka ji ya dace, mun ga dama ma sai mu tattara kowa mu watsar, mu tafi APGA, jam'iyyar Ojukwu, sai mu je mu ɗauko ta, mu ce kuma ita za a yi. Ga shi kenan ba. To ra'ayi ne, riga, kowa da irin tasa. So zage-zagen ku ba zai hana ni magana ba. Kar ku ɗauka cewa ni matsoraci ne. Wallahi ni bana tsoron kowa daga ganin nan. Yawwa, kuma in dai zagi da aibanci zai hana mu magana, da ya hana Annabi Muhammadu magana. Wannan irin zagi ne ba yau manzan Allah ba? Gahi nan, karanta suratu abin nan, suratul Shu'ara, karanta suratul Furqan, ka ji maganganun da aka yi manzan Allah, amma bai daina da'awa ba. Kawai ka faɗi gaskiya, kai dai kar ka yi abu da nufin cutar da kowa, ka faɗi tsakaninka da Allah.
Abinda na faɗa, na yi sharhi ne akan bayanan da professor ya yi. Haka ne ko ba haka ba? Kuma a kansa nake, a kansa nake. Kuma ba zan yi harka ba sai an sako ni a ciki, ko sai ana damawa da ni, ko sai an neme ni. Ni ba zan je ina bin ka kana wulaƙanta ni ba. Wallahi baka isa ba, kowaye kai, ba zan bi ka ba. Wanda ya je ya gamsu da kai, ya je yayi. Kuma wallahi akwai abubuwan da muke ankarar da mutane, amma za su gane kuskuren su idan ba su kiyaye ba wallahi. Kuma fa satadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah, inna Allah basirun bil ibadi.